يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم. أقبلت يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم.
رمضان، رمضان،
رمضان الخير يا رمضان، رمضان الخير
يا رمضان.
الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baya ka yan uwa masu kallon wannan tasha mai tarin albarka, wato Wisal Hausa TV, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai da ya kaddara mana haɗuwa da wannan fusaku masu tarin albarka domin ci gaba da wannan shiri wanda aka masa take da makarantar watan Ramadana. Idan masu bibiyar mu suna tare da mu, mun tsaya ne a bayani akan abubuwan da suke gudana na ayyuka da muke gudanar da su a wannan wata mai alfarma, wato watan Ramadan, wanda daga shi ne za mu tsuwurwurci irin darussa da fa'idojin da ya kamata mu ɗauka a wannan wata mai alfarma, mu aikata wanda za mu iya aikatawa a wannan wata mai alfarma, sannan kuma mu yi guzurin ragowar ta yadda insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da gudanar da su a rayuwar mu ta yau da kullum baya watan Ramadana. Da haka ba tare ɓata lokaci ba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abu na gaba, bayan umara da irin yadda muka yi bayanin kashe-kashen mutane a yadda suke gudanar da ita, mun fara bayani akan abin da ya shafi daren Lailatul Qadr. Lailatul Qadri dare ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kasance ana so ga dukkan wanda yake azumtar wannan wata na Ramadan ya ta fatan cewar Allah subhanahu wata'ala ya datar da shi samun wannan dare mai albarka. Dare ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci, shi ne aka fara saukar da Alkur'ani. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana, yana cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lalle tabbas mun saukar da wannan Alqur'ani a daren Lailatul Qadr. Allah subhanahu wata'ala sai yake mana bayani cewa ma adraka ma lailatul qadr, me ya sanar da kai? Kamar wani yana tambaya akan menene wannan daren, yaya yake shi, menene falalarsa, menene girmansa, har ya kasance an keɓance shi da saukar da Alƙur'ani. Sai Allah subhanahu wataala ke cewa lailatul qadri khairun min alfi shahrin. To ka sani fa cewa daren Lailatul Qadr ɗin nan, alkhairin da ke cikin wannan daren ya fi wata 1000 alkhairi. Subhanallahi, ka duba ka gani. Yasa nake gaya mana a darussan baya cewar makarantar Ramadan makaranta ce mai ɗumbin albarka, wanda idan duk wanda ya zo ya kutsa ya nutsa yana so ya binciko ko kuma ya tato ko ya tsotso irin darussan da za a amfana da su, suna da matuƙar yawa, suna da matuƙar muhimmanci. A ciki manya-manyan abubuwan kamar shine ka duba ka ga irin rahamar Ubangiji da irin wannan albarka da take tattare da irin wannan dare. Ya kasance an killace wani albarka a irin wannan wata, a kuma cikin a wannan dare, a wannan watan, wannan dare shi kuma ba a sakan ya shi a cikin ragowar kowane irin watanni ba, sai aka ɗauko shi aka sanya shi daren Lailatul Qadr ya kasance yana cikin dararrukan Ramadana. Wannan zai baka muhimmanci, zai nuna maka muhimmancin wannan dare, ya fito maka da shi fili. Dare ne guda ɗaya, amma a ce alkhairin da ke tattare da shi ya fi wata 1000 alkhairi. Ka duba ka gani. To kai ka san cewar ibada da zaka zage dantse ka yi ta akan a cikin wannan dare, kai ka san cewar ibada ce wanda albarkarta da irin ladan da zaka samu a gurin Allah subhanahu wataala, Allah kadai shine ya bar wa kansa sanin iyakan wannan ladan da zaka samu. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yana gaya mana cewa man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk mutumin da ya dace cewar ya tsaya yayi ibada, yayi sallah a wannan dare, ya tsaya yayi qiyamul laili a wannan dare na Lailatul Qadr, kuma yayi shi ne imanan wa ihtisaban, yayi shi ne saboda neman yarda Allah, yayi shi ne cike da imani na cewar wannan falala ta wannan wata, ta wannan dare tabbas haka take, kuma yayi shi ne saboda Allah, yayi shi ne saboda neman yarda Allah da neman lada. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake cewa gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allah subhanahu ta'ala zai gafarta masa dukkan abin da ya gabata na daga zunubansa.
Wannan hadisi Imamu Bukhari ne ya rawaito shi. To muhimmancin wannan abun ya sa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana tayar da iyalan gidansa idan goman ƙarshe ta yi. Idan goman ƙarshe ta yi, kana yuqizu ahlahu, ya kasance yana tashin iyalansa akan me su zage, su tashi, su zage dantse, su yi ibada a wannan dare, domin me? Kwaɗayin su ma su samu me? Su samu wannan alfarma ko albarka da take tattare da wannan dare. Kaga a nan gurin za mu fahimci wani karatu. A matsayinka na uba, a matsayinka na mai tarbiyya, a matsayinka na wanda Allah subhanahu ta'ala ya bawa haƙƙin kula da wasu wanda suke tattare da kai, ya kamata ka kula da dukkan wani abin da ya kasance zai jawo al'ummar da kake kula da su alkhairi, ka nuna musu shi. Duk abin da ya kasance sharri ne, to kai ƙoƙarin kautar da su, ka kuma ƙoƙarin nuna musu hanyar da za su kauce masa. Alkhairi ka duba ka gani. Sau da yawa za ka gani lokacin da muke wannan, yawanci idan muka tashi magidanta su suka fi son kansu a irin wannan abubuwa. Duk abin da kasance lada da sai gani sau da yawa ba fiye tunatar da mata da yara su yi shi ba. Sai kasance shi nan shine sau da yawa zai iya fita masallaci sallar qiyamul layli ko makamantansu, ya bar iyalinsa tana bacci ko ya bar yaransa suna wannan. To nan ba irin koyarwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam bace ba. Abinda ake so shine lokacin da ka tashi zaka fita sallar dare ɗin nan, ko da ba ku tafi tare da ita ba, sallar mace a gidanta shine ya fito, ka tashe ta ita ta yi sallar nan a gidanta. Yaranka maza in zaka iya tafiya da su, ka tafi da su, saboda me? Su saba shiga cikin mutane, su saba zuwa su je su tsayar da ibada a cikin masallaci cikin jama'a. Mata a cikin yaranka su ma su tashi su yi sallah tare da mahaifiyarsu. To da wannan ne zaka ga cewar mai ka taimake su gurin samun dukkan wani lada da ya kasance sun samu a wannan rayuwa. Amma ya kasance kawai a ringa irin kashin dankali, kai kullum babba kai ne a sama, amma alkhairai irin wannan za su zo su ringa giftowa a irin waɗannan kwanuka masu alfarma, a irin wannan lokuta masu daraja, amma ya kasance kai ne zaka je kawai kai ta gogoriyo gurin yadda zaka samu wannan abin, iyalinka kuma ko oho. To wannan ba irin koyarwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama bace ba. Gashi a nan gurin mun ji cewar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama idan goman ƙarshe ta shigo, saboda kwaɗayin su samu wannan dare na Lailatul Qadr, ya kasance yana tashin su cewar yalla ku tashi ku yi sallah, a tashi a yi sallah, a tashi a yi gani na wani keɓantaccen gani da Allah subhanahu wa ta'ala a waɗannan dararruka, ko Allah subhanahu wa ta'ala zai sa a dace da wannan dare. Da haka ya kamata ya kasance mu koyi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama a wannan dare gurin kasan mu ringa ganin cewa mu ga cewar lalle lalle mun amfana da irin alkhairin da suke tattare da wannan dare. Sannan kuma ya gabata, ya tabbata an rawaito daga magabata na ƙwarai, sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayansa, cewar sun kasance sukan yi kwalliya, su yi wanka, su saka turare a wannan darruka guda 10 na ƙarshen watan Ramadan. Ma'ana goman ƙarshe ta shiga gaba ɗinsu, koyaushe dare na yi za su je su fesa wanka, su fesa turaren da suke da shi mai ƙanshi, saboda me? Ta harriyar Lailatul Qadar, saboda suna kirdadan ko da ko a wannan daren za a dace da Lailatul Qadr. Ka duba ka gani, ibada suke yin ta saboda su dace da wannan, da sai kasance suke mata wanka, suke mata tanadi na ado da ƙanshi, saboda wannan dare ko da za su dace da shi, su dace suna cikin tsafta, su dace suna cikin ƙanshi da makamantar irin waɗannan abubuwa. To a nan gurin ya kamata mu ƙara lura da wani abu guda ɗaya. Ya kamata masallatai, duk lokacin da za mu je masallatai, mu ringa saka kayayyakin mu wanda suke masu kyau, masu tsafta, saboda gani ne kai tsaye zaka je ka yi da Allah subhanahu wa ta'ala. Bai kamata ka je masa a cikin tsumma, cikin raga ba, kuma halin kasancewar kana da wasu wannan, musamman sallar asuba. Da yawa daga cikin magidanta zaka gani sai ya fita sallar asuba da rigar bacci, rigar da idan baƙo yayi yana kunyar ya fita da shi, ya fita da wannan rigar gurin wannan baƙon. Maƙocinsa ya zo yana sallama da shi, wani ba zai iya fita da rigar da yake bacci da ita ba. Amma haka zai zo da sallar asuba ya sa wannan rigar tana jikinsa kawai, ya yi alwala, ya yi tafiyarsa masallaci. Wannan kuskure ne. Ya kamata mu ma karan kanmu maza mu koyi da irin wannan. Mata da suke zuwa masallaci, dama an hana su su yi ado a masallaci. Da haka sai dai a gidanki zaki sallah, lokacin da zaki sallah ɗin ki tsabtace jikinki, ya kasance kina bayar da wannan sallah, kina yin ta a lokacin da ke karan kanki kike jin daɗin yanayin jikinki. Ba ki yi ta ba kina cikin wari, jikinki duk kin yi gumi na aiki da makamantansu, babu tsafta, bakinki yana wari, kin yi bacci ko kin ci abin da yake wannan. To wannan gaskiya ba irin tsari ba ne, ba irin koyarwa ta musulunci bace ba. Ana so lokacin da mutum zai yi sallah, zai je ya fuskanci jama'a, Zai je ya fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala da wata ibada, to ya kasance yana cikin ado da makamantansu. To magabata na kware gashi nan, saboda samun suna so su samu su dace da wannan dare na Lailatul Qadr, ya kasance me haka suke zuwa su yi kwalliya, su yi wanka, su yi ado, su fesa turare a tsawon kwanuka na 10 nan gabaki ɗayansu, saboda mai tunanin koda a cikinsu za a dace da wata wannan da makamantansu. So da haka ya kamata mu koyi da su a irin wannan, mu dage mu ta harrin wannan daren. Wannan dare da ki manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wannan dare ya gaya mana yana cikin mara ne, ko 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29. Duk da akwai ruwayoyi da suka zo cewar dare ne na rana kaza, ma'ana kamar akwai ruwaya ta zo daren 27, wata ta zo daren 29, wata ta zo da sabanin haka. Shi sa malamai suka ce abin da ya fi shine mai kawai ka zage dantse goman ƙarshen da ta zo kawai ka azumce su gabaki ɗaya, saboda zai iya yiwa wannan ɗin ce, zai iya wancan ɗin ne, zai iya wancan ɗin ne. Idan ya kasance wata ce kaɗai ka taskace kanka iya ita, zai iya kuma canji na rayuwa Allah subhanahu ta'ala ya iya canza wannan abun saboda wasu hikimominsa, ya kasance kaga wannan daren ya kauce maka kenan. Yasa ya kamata ya kasance kawai ka ɗaura dantse, ka ɗaura ɗamara, ka zage dantse, ya kasance kawai ka sallaci wannan dararrakan gabaki ɗinsa na goman ƙarshe, wanda bi iznillahi in dai kai wannan, to insha Allahu zai kasance ka zama cikin wanda suka dace da wannan dare mai tarin albarka da tarin falala. Amma wasu da suke dabara domin jin cewar wasu ko 25 ne ko 27 ko 29, sai kasance ba za su zo su yi sallah ba, ba sa zuwa masallaci gabaki ɗaya, ba za su yi sallar ba sai iya wannan ranar gabaki ɗaya, kamar Allah suke so su yi wa wayo kenan. Ba za mu ce sallar ku bate ba, kuma ba za a ce ba ku dace ba. Idan kun dace din tabbas bas kun dace, to amma ku sani cewar ragowar kwanukan baya kun haramta wa kanku wani abu mai matuƙar muhimmanci, mai matuƙar girma, mai matuƙar lada a rayuwarku, musamman kuma kuna cikin watan Ramadana. Haka ya kamata mu ji tsoron Allah, ya kasance watan wannan kwanukan daga goman ƙarshe ɗin ya kasance mu zage dantse mu sallace su gabaki ɗaya saboda mu dace da wannan wata mai tarin albarka. An rawaito wani hadisi daga uwar mu'minai Aisha, take cewa ta tambayi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, me zan ce idan na dace da daren Lailatul Qadr? Sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya koya mata wata addu'a, yake cewa ki ce: Allahumma innaka afuwun, ya Allah kai mai yin afuwa ne, tuhibbul afwa, kuma kana son afuwa, kana son yin afuwa ga bayinka, fa'fu anni, to ka kai mana afuwa ya Allah. So da wannan addu'a zaka ganta karama, ko ka ganta cewar akwai wasu bangarora da kai bata iya shafar ka ba ko bata game maka ba, to amma addu'a ce wadda take gamammiyar addu'a, saboda mai ga bakin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ta fito. Tabbas duk wanda ya yi wannan addu'a, to wallahi zaka ga alkhairan da zaka samu a rayuwa, zaka yi mamakin su. Suna nan da yawa burjik, ba za ka iya ƙididdige su ba. Neman afuwa, Allah subhanahu ta'ala ya maka afuwa, to tabbas ka samu rabauta, ka tsira duniya da lahira. Da haka waɗannan abubuwa suna da matuƙar muhimmanci, kuma wannan ita ce addu'ar da ya kamata mu tananatawa a lokacin da muke kirdadan wannan dare mai albarka, wato daren Lailatul Qadr. Wannan ibadar da ake kenan. Ibada ta gaba da ake yi a wannan wata mai alfarma, wato watan Ramadan, shine yawan zikiri da yawan addu'a da kuma yawan neman istighfari, ma'ana mai ta neman gafara Allah subhanahu wataala ya gafarta mana zanubanmu. Wanda ya kasance irin shine koyarwa ta magabata na ƙwarai a wannan wata, sun kasance suna ta irin wannan, suna addu'o'insu, ko dai karatun Alkur'ani ko kuma yawan zikiri, ambatan Allah subhanahu wataala, yau manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama salati da makamantan irin waɗannan abubuwan, ko kuma ita karan kanta addu'a da istighfari. Mu dage mu riƙe wuta sosai gurin yin addu'o'i, musamman a gurare kamar haka. Na farko, inda iftar, lokacin da mutum ya zo yin buɗe baki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana gaya mana cewar wanda ya zo yin buɗe baki, addu'a sai insha Allah ya yi ta addu'a ce da Allah subhanahu ta'ala zai karɓa, ba za a mayar masa da wannan addu'ar tasa ba. Ya kamata mu zage dantse lokacin da muka zo buɗe baki, kar mu shagalta da har haɗa kayan shan ruwa, mu haɗa su da wuri, ragowar lokutan kuma mu shagalta da shi gurin addu'a. Amma kar ya zo mu ringa kawai kasance hammin mu a lokacin da an zo kawai abu damuwar mu shine kawai mu zo mu tara kayan shan ruwa ɗin nan har ana kiran sallah, sai kasance baka ka ma'ana ka tozartar da wannan damar da aka baka ka tsaya ka yi addu'a. Lokuta ne ibadar Ramadan, lokuta ne da yawa ga sanan wanda na kusanci da Allah subhanahu ta'ala ake so ka samu, ka kuma gaya masa bukatunka, ka yi addu'o'i, ka roƙi duk abin da ka ga dama. So da wata ne da ake sa bi iznillahi Allah subhanahu ta'ala zai amsa maka addu'o'i. Ana so wannan addu'a ya kasance na farko ka buɗe ta, tana da ladubba wanda ake karɓar addu'a.
Da yawa za ka ga mutane suna cewa ai muna ta addu'a, ana cewa Ramadan watan ibada ne, amma muna ta yi mu ba maganin amsa. A'a, ba a so kai gaggawa. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yake cewa yustajabu li ahadikum ma lam yasta'jil. Manzo sallallahu yake cewa za tabbas Allah subhanahu ta'ala zai amsa wa ɗayan ku addu'a ma lam yasta'jil, matuƙar bai gaggawa ba. Sabai suka tambaya mecece gaggawa a addu'a, yake cewa mutum ya dinga cewa da auto falam yustajab li, na roki Allah amma Allah bai bani ba, na roki kaza ba a bani ba, na roki kaza ba a bani ba. Na biyu, ba a san ta'annuti a addu'a. Ta'annuti a addu'a shine ka zo ka dinga roƙon abin da ya kasance mai ba zai yiwu ba a matsayinka na ɗan adam. Misali, ka zo ka dinga roƙon ya Allah kar ka kashe ni, Allah kai mani rayuwa raye sama da shekara 1000. Babu wani al'ummar mu ɗin nan da aka rawaito cewar zai rayu zai yi irin wannan shekaru. Ko kuma ka ce ya Allah ni ba na son mutu, ya Allah ka bani tsawon rai har ranar alkiyama ka in mutu. Ba zai yi ba wannan, saboda babu wanda aka rubuta wa dawama, kowa sai ya rasu. To kaga irin wannan ta'annuti ne, malamai suna irga shi cikin ta'annuti. Ka zo ka dinga roƙon abin da ba zai yiwu ba, ko kuma abin da ba sunnar Ubangiji ba ce ba ga mu 'yan adam. To yana da kyau ka ya kasance ka kauce wa irin waɗannan abubuwa. Ko kuma ka zo ka dinga neman kana ta roƙon Allah abin da ya kasance mai saɓo ne ko kuma yanke zumunci ne. Shi ma nan gurin Allah subhanahu ta'ala ba zai kalli wannan addu'ar taka ba. Abin da ake so lokacin da zaka zo kai addu'a shine ka fara buɗe ta da yi wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama salati, sannan kuma ka bi ta da yabon Ubangiji da wanda da siffofinsa kyawawa, sunayensa kyawawa da siffofinsa maɗaukaka. To da wannan ne kuma sai ka bi da dukkan bukatunka, ka yi su ko menene kake so ka roki Allah subhanahu wataala a wannan guri. Allah subhanahu wataala bi iznillahi Allah zai amsa maka wannan addu'ar taka. Abin da yake faruwa shine addu'a, kamar yadda malamai suke gaya mana, tana da halaye guda uku. Ko dai kana yin ta Allah subhanahu wataala ya amsa maka a take. Ya shahara a ɗaiɗaikun sahabbai da wasu cikin magabata na ƙwarai suna da irin wannan, ana kiransu mujabu du'a. In dai suka suna ɗaga hannu suka yi addu'a suna saukewa, Allah subhanahu wataala zai biya musu bukatunsu ko a take, ko kuma dai a lokacin suna yin ta Allah subhanahu wataala zai amsa babu jimawa. Wannan kuma ya danganta da irin ƙarfin alaƙarka da Allah subhanahu wataala. Akwai bayin Allah da Allah subhanahu wataala ya musu irin wannan tagomashin saboda biyayya da suke masa da da'a da suke yi da kasancewar zunubansu sun yi karanci da yawa, Allah subhanahu wataala ya ba su irin wannan damar. Akwai wanda idan ya tashi yin addu'ar, Allah subhanahu wataala ka zo kana ta roƙon Allah kaza, kana ta roƙon, ka dage Ramadan ɗin nan gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshen sa kana ta yin wannan addu'ar, amma sai gani kai kamar ba amsa maka ba. Ba wannan ba ne ba. Zai iya lokacin da kai wannan addu'ar akwai wani bala'i da aka rubuta cewar wata musiba za ta zo ta same ka, amma Allah subhanahu wataala sai ya ɗauki wannan addu'a taka da kake yi ɗin nan sai je toshe maka wannan katafaren bala'in, bai same ka ba, a kautar maka da shi sakamakon wancan addu'a da kake yi. Ko kuma kana ta roƙon Allah subhanahu wataala ya baka wani abu, zai wani morewar rayuwa ne ta duniya ko makamantar irin waɗannan abubuwan, amma Allah subhanahu wataala ya san cewar idan ya baka wannan abun zai taimaka maka gurin fanɗarewa akan addininsa, zai taimaka maka ka bar hanya. To Allah subhanahu wataala saboda rahamarsa da jin kansa ga mu bayi sai ya canza maka da wani abun da kwata-kwata baka ma san shi ba, baka taɓa tunaninsa ba. Wani abun sai ya zo ya same ka na daban na alkhairi, kai ba abun da ka roƙa ba, amma kai ba za ka san cewar waccan addu'a taka bace ba aka tankwabe maka sakamakon sanin cewar wannan abin da ka roƙa ɗin nan ba shine alkhairi gare ka ba a lokacin. Kaga a nan gurin shi ma duk inda aka je aka dawo ba kai asara ba kenan. Hali na uku zai iya yiwuwa kuma ba za a amsa maka din ba, ba za kuma a toshe maka wani bala'in da zai tunkaro ka ba, ba za a musanya maka da abin da ya fi zame maka alkhairi din ba. Allah subhanahu wataala zai taskace maka ladan wannan addu'ar da kai, tunda ibada ce kai, sai ranar alkiyama. Lokacin da ya kasance ka je ana cikin balahara da tashin hankali, kowa ta kansa yake yi, neman lada, aikin lada kawai ake yi fafar, kowa ya rikice, uba ba ruwansa da mata, mata ba ruwanta da miji, uba ba ruwansa da 'ya'ya, uwa ba ruwanta da 'ya'yanta, kowa ta kansa yake yi. Allah subhanahu wataala zai tambaye ka, shin akwai wani aiki na lada da kai a duniya da kake tunanin cewar ban baka ladansa ba? Ba wanda zai tuhumi Allah subhanahu wataala da zalunci ko da kwange, zai ce a'a babu. Zai ce to rana kaza ga watan kaza ka roƙe mu ba mu amsa maka ba, ka roƙe mu kaza ba mu amsa ba a lokaci kaza, ka roƙe mu kaza ba mu amsa maka ba lokaci kaza. Eh to wannan ga ladan sai zan mun taskace maka so ne sai wannan ranar dama, don haka ga ladan ɗakin sa na haɗa maka, shikenan ka tafi gidan aljanna. Kaga a nan gurin duk inda aka je aka dawo kenan Baka faɗo ƙasa banza ba. Addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Duk lokacin da ka yi ta, to ɗayan abubuwan nan suna faruwa: ko dai Allah ya baka take abin da kake buƙata, ko kuma zuwa wani ɗan lokaci ya baka lokacin da ya ga cewar wannan abin da ka roƙa ya fi zame maka maslaha, ya fi dacewa da a baka shi a lokacin, ko kuma a musanya maka shi da wani abin da ya fi maka alkhairi, ko kuma a toshe maka wani katafaren bala'i ko ta musiba ko wani balahara ko ta jarabawa da aka rubuta aka kaddara za ta same ka, kuma aka kaddara cewar addu'an nan da kai ita ce za ta tankwaba maka shi, ko kuma ya kasance a taskace maka wannan abin sai ranar alkiyama ka je ka ga wannan abin naka a gurin Allah. Don haka ya kamata yan uwa mu zage dantse a wannan wata mai tarin albarka gurin addu'a. Ba ruwanmu da hammin mu damu kanmu da cewar Allah subhanahu wa ta'ala sai ya amsa mana. Kai dai kai wannan addu'ar cewa akai kai. Allah cewa ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni tabbas zan amsa muku. Amsa wannan ya danganta da kowa irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya san cewar ya fi dacewa da amsa masa. Wani a take, wani kuma a masa musanyi da a amsa masa amma a musanya masa da abin da ya fi masa zama alkhairi, wani kuma a takace masa isa sai ranar alkiyama. Sakamakon addu'a da kake cewar rabbana atina fid dunya hasanatan fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, a amsa maka a can gurin, a tseratar da kai daga shiga wuta din sakamakon wannan addu'a da kake yi, a baka abin da aka taskace maka shi ka shiga gidan aljanna. Sai guri na biyu banda gurin buɗe baki shine gurin lokacin da ka zo ƙarshen dare, thulusul lailul akhir, yanki na ƙarshe na dare. Allah subhanahu ta'ala kamar yadda inganta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana gaya mana cewa Allah subhanahu ta'ala yana saukowa yana ta shela, wa zai roƙe ni in amsa masa, wa zai nemi gafara in gafarta masa, wa zai yi kaza in masa, wa zai yi kaza. Lokacin mutane suna can suna bacci. To ya kamata kai amfani, ya kai dan uwa, ya ke uwa, mu yi amfani da wannan lokacin wurin roƙon Allah subhanahu ta'ala dukkan bukatunmu. Wallahi babu abin da ya gagara Allah, ba abin da ya gagara Allah. Ka koma wannan Ramadan da muke ciki, duk wasu bukatunka ka saki duk wani boka, babu abin da zai maka in ba ya salwata maka imani ba. Duk wani boka ki watsar da shi, ki fita iskan shi, ki je ki rungumi Allah subhanahu, ki kama Allah subhanahu wataala, ki kama hanyar Allah, ki kama addinin Allah, ki je ki roke shi, ki tuba, ki kuka akan kurakuranki da kika yi, akan kurakuranka da kai na baya, akan kurakuran da muka yi da ni da kai gaba ɗayan mu. Mu tuba, mu kuka zuwa ga Allah subhanahu wataala, mu nuna masa bukatunmu da cewar mu ba mu isa ba, rauni gare mu, ba wanda ya isa in ba Allah ba. To da wannan ne sai kaga Allah subhanahu wataala nan da nan ya amsa mana bukatunmu, ya biya mana dukkan abubuwan da muke buƙata a wannan rayuwa din. Sai kuma abubuwa da suke masu matuƙar muhimmanci ƙari akan wannan shine dukkan abubuwan nan na Ramadan da muka faɗe su, da muka zayyano su ɗin nan, abin da zai taimake mu a kansu mu cimma abubuwan da muke son mu cimma shine ikhlasi. Lalle ne ya kasance mu tsaya mu haƙurƙurtar da zuciyarmu mu yi wannan ibada ta Ramadan halin kasancewar muna cike da ikhlasi, ma'ana mu yi ta saboda Allah subhanahu wataala shi shi kadai. Ba za mu yi ta ba ne ba saboda neman suna ko dan riya ko dan sum'a ko dan wani abu, neman wani abu. Duk wanda ya kasance ya yi wannan ibadar saboda wani Allah subhanahu wataala, wallahi ya taɓi. Ka hana cin kanka ci, ka hana makwalwar ka sha, ka hana jikinka biyan buƙata na sha'awa da makamantansu, ka hana bakinka faɗar abin da ya ga dama da makamantan irin waɗannan abubuwan, amma duk ba dan Allah ba kai shi saboda wani, to gaskiyar lamari taɓewar ta kai taɓewa. Naka ya kamata mu tsaya mu ringa jaddada niyyarmu, mu ringa wa zukatanmu washi kullum muna mata wa'azi akan cewa duk ibadar da za mu yi mu ringa kasancewa mu dage mu yi ta saboda Allah subhanahu wataala. Wannan shi ne abin da magabata na ƙwarai ya kasance suna yi. Magabata na ƙwarai cikin irin abubuwan da suke yi wanda ke nuna cewar ikhlasinsu ya kai matuƙa, sun kai sun rufe ƙofa a irin wannan gurare, shine duk ibada ya kasance saboda Allah suke ta, takatsantsan da suke yi ya kai matuƙa. An rawaito daga Hammadu bin Zaid yana gaya mana cewar Abu Ayyub As-Sakhtiyani ɗaya ne daga cikin magabata na ƙwarai, malamin hadithi ne. Ɗaya daga cikin ɗalibansa Hammadu bin Zaid yake faɗa cewar ya kasance idan ya zo yana karantar da mutane hadithi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, in ya zo ya karanta wani hadithin da yake akwai tsoratarwa ko wani abu wanda yake mai sa zuciya ta rawa, ta sa ta cikin firgici da tsoro, zai zuciyarsa za ta yi mai zuciyarta sai ta tsinki, hankalin sai tashi, sai ya yi kamar mai kuka zai zo masa. To amma a nan gurin saboda mai Ƙoƙarin karye ƙoƙarin yayi wannan kukan, ya nuna wa ga ɗalibansa, tunda a gaban ɗalibansa ne yake yi, ya nuna musu cewar kamar wani kuka ne yake yi. Wannan yana gudun kan riya ta shiga, tunda karantar da ilimi ibada ne. To yana gudun kar riya ko wani abu ya shiga, cewar ya juyar da abu ne ya koma ba don Allah ba. Sai me take kawai sai ya dinga irin nuna cewar kamar mura ce ta kama shi ɗin nan, ya dinga irin ƙirƙiro tari ko irin gyaran murya ɗin ko makamantansu. Yana ƙirƙiro tari ya ringa ce musu cewar yana mura ne, sai ya nuna mutane kamar cewar mura yake yi. Ba zai nuna cewar wannan abun wani abu ba ne ya zo dugunzuma masa zuciya, ya ɗaga masa hankali sakamakon abin da ya karanta na wannan hadisin. Saboda yana ganin cewar idan ya nuna mutane kamar wannan, kamar cewar me wani nau'i na riya zai ɗan iya shiga cikin aikinsa. To amma mu kuwa za ka gani a duniya nan tamu ta yanzu ba haka ba ne ba. Yawanci idan aka zo ma kana karantar da irin wannan da sauransu, ƙoƙari kake ka nemo wasu abubuwa na irin ban mamaki ɗin nan na wannan saboda me burge mutane da makamantar irin waɗannan abubuwa. To kaga magabata na ƙwarai ba haka suke yi ba. Muhammad bin Wasi ɗaya ne daga cikin magabata yake cewa na tarar da wasu mutane, mutum ne zai zo ya kwanta, suna kwance tare da iyalinsa, tana bacci, ga kansa ga kanta, amma a lokacin da ya zo ɗin nan zai iya jiƙa wannan filan da suke kai, shi da matarsa ɗin ta sa kanta ya sa kanta, zai iya jiƙa shi da kuka sakamakon tintintini akan abubuwan da ya aikata a yini. Saboda magabata na ƙwarai ya kasance kullum da daddare suka zauna suna muhasabar kansu, suna bibiyar me suka yi a wannan yinin, abin da ya kasance sun yi shi na kuskure, suna damuwa, suna ɗimaucewa su shiga cikin tashin hankali akan cewar dan me suka aikata wannan abun a wannan yinin. Kullum da daddare magabata na ƙwarai wasu daga cikin sun kasance suna irin wannan, za su zauna su yi tuntuntuni, su yi wa kansu hisabi da karan kansu a wannan daren. To ɗaya daga cikin magabata ne yake cewa Muhammad bin Wasi ya kasance idan ya zo irin wannan ya kwanta, zai kasance gashi shi da matarsa suna kwance, fulo ɗaya suke yi, amma zai zo ya jiƙa wannan fulan, amma matarsa ba ta san abin da yake ciki ba. Kuka yake yi daga zuci, kukan nasa yake, kawai hawaye ne suke fitowa a wannan ɗinsa, matarsa ba ta san me ma yake ciki ba. Ka duba ka gani, fulo ɗaya suke, amma kuka yake yi saboda yana zargin zuciyarsa akan wasu abubuwa da ya aikata, ko yana ga cewar ya kassara, ma'ana bai yi abin da ya dace ba a wannan yinin na kusanci da Allah subhanahu wataala da zai samu, ko na aikin ibada ko makamantansu, amma har ya gama kayansa matarsa da suke kwance a fulo ɗaya bata sani ba. To ka duba ka ga irin wannan bayan Allah. To kaga irin wannan nan su ya kamata a yi wannan. Dawud bin Abi Hind ɗaya ne daga cikin magabata na ƙwarai, ya kasance an rawaito cewar ya taɓa jera sai da ya yi shekara 40 yana azumi, amma iyalinsa bata sani ba. Shekara 40 da ake nufi shine in ba Ramadan ba misali, kullum da safe in ya tashi azuminsa yake yi, zai fita yana neman abincinsa da sauransu, za a shirya masa abinci ya fita da shi. Idan ya fita da shi yadda yake a kulle ɗin nan, zai je nemi wani bawan Allah ya bashi wannan abincin. Zai tafi ya je harkokinsa neman abincinsa da makamantansu. Da yamma kuma idan ya dawo, dama yana dawowa, to shikenan, dama yana dawowa zai zo ya tadda abinci ne, an shirya masa abinci da yamma. Ya dawo shikenan zai shigo gida, ana kiran sallah ya yi buɗe bakinsa. Matarsa bata sani ba sai da shekara 40 a haka, saboda mai ƙoƙarin su ɓoye wannan abun kada ya kasance sun shigar da wani abun da ya kasance ba zai iya cin karo da me da kuma ita wannan ibada ta azumi. To kaga irin waɗannan su ne ya kamata a ce mai koyi da su. Irin wannan bayan Allah su ya kamata mu jajirce mu kalli irin rayuwarsu, irin duk fatsoran mai kasa faɗa cikin riya ne ko shirka. Duk abin da ya kasance ibada ce da za a yi ta Allah subhanahu wataala, to bai kamata kuma ka yi ƙoƙarin yin ta saboda riya ko sum'a ba, musamman azumi. Ka duba fa girman ibadar, yadda Allah subhanahu wataala yake cewa fa innahu li, wannan azumin nawa ne. Malamai suka ce dalilin da Allah subhanahu wataala yake faɗar wannan a wannan hadisi qudsi nashi, so saboda me rashin ci da rashin sha wata ce daga cikin irin siffofi da Allah subhanahu wataala yake banta da su. To a nan gurin ba wai ana cewa dan adam ya zama kamar Allah ba ne, a subhanallahi, hasha wa kalla, ba wannan ba ne ba. Amma dai me wata siffa ce wadda din misali Allah subhanahu wataala baya ci baya sha. To da haka kasancewar dan adam a wannan watan ya siffanta da wannan a wannan yini na Ramadan, shi sa wasu malamai suka ce to ya jingina wannan ne, shi sa yake cewa fa innahu li wa ana ajzi bihi.
Wannan nawa ne, kuma ni ne kaɗai na san irin ta goma shi da irin ladan da zan sakawa wanda ya kasance ya yi wannan azumin. Amma ga wanne? Ga mutumin da ya kasance ya yi shi saboda Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ya yi shi irin yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya yi wannan ibadar. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu ya kuma mana gamdakatar. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa, wanda kuma muka yi kuskure ko tuntuɓar harshe, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
مشرقة أيامك الغر بالآلاء والنعم. أقبلت يا رمضان الخير مشرقة أيامك الغر.